Masu hikima sun ce, kowa ya ƙi ji, to ba zai ƙi gani ba. A lokacin da muke kaɗa ƙararrawar cewa a yi ƙoƙari a ɗauki matakin magance yawaitar tada-tadan jiyojin waya a cikin cibiyoyin tsaro daban-daban na ƙasarmu, abin da ake kira da suna mutinerie da suka yi ta gudana, kamo daga wajejen Tarmit, Tiliya, Tawa da kuma Hilinge. Sai wasu kalar mutane da suke ganin cewa kamar sun fi kowa zama ɗan Nijar suka fito suna gatir da Allah waddan cewa ana son a yi démoralisant jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, ma'ana a kashe musu ƙarfin gwiwa. Suka yi ta 'yan zage-zage suna ƙaryata batun. To ina ta je ta zo? Domin a shekaran jiya mun ga bayyana wani saƙo da a turanci ake ce ma message radio daga ofishin tsaron ƙasa, État-major, ɓangaren rukunin sojojin ƙasa da ake kira da suna EMAT. Ofishin tsaro na ƙasarmu ya yarda ya amince cewa akwai matsalar da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suke fuskanta, musamman ma waɗanda ke da kwai a filin daga. A cikin wannan saƙo, hukumomin na soji suka yi kira da babban murya zuwa ga sauran shugabannin sojoji akan cewa su ankare, su lura, su gane, su yi ƙoƙari su ɗauki matakin magance wannan matsala, wacce ita ce ke sa jami'an tsaro FDS da ke da kwai a filin daga suna tada jiyojin waya, suna yin bori a cikin cibiyoyin tsaro daban-daban na ƙasarmu, suna ƙin amsa umarni ta hanyar nuna rashin ladabi da biyayya. Wannan matsala ita ce kasa wadata su da aka yi da ingantaccen abinci na ƙwarai gangariya. Ku dibi kala da kuma nau'in irin abincin da ake ba su a daidai lokacin da wasu suka komo cikin birarruka suna yin sata da su da matayensu game da 'ya'yayensu, ba abin da ya sha musu kai. To a daidai lokacin nan ne wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu suke ƙoƙarin isar da wannan saƙo zuwa gare ku waɗanda suke ci gaba da yin rubda ciki da dukiyar ƙasa suka maida ta tamkar ta gado. Ku waɗanda kuke bugun gaba kuna tunƙahon cewa waɗanga mayya-mayya gasam-gasam da suka komo cikin birarruka suna yin sata 'yan uwanku ne. Ba kusan ana zancen su da su da 'yan matansu da kuma ku da suke watsa ma wata shiririta saboda sun raina ku. To ga saƙo, wannan shine nau'i da kala abincin da wasu daga cikin jami'an tsaron FDS da ke da kwai a filin daga suka ɗauko hoton shi. Wanga message radio kin da ya bayyana shi ma apologie de terrorisme ne, ko kuma a'a ana son a yi démoralisant troupe ne? Mai gano talogo.